Nauyin 'ya'ya guda uku ko 'yan uwa uku, in baka samu uku ba to biyu yayi. Biyu 'ya'yanka ko 'yan uwanka, kai da manzon Allah haka kuke a cikin aljanna. Wannan falala akan hidimar 'ya'ya mata ba a same su akan 'ya'ya maza ƙarar a cikin nafsi ba. Su na maza abin da aka kawo shine wanda ya binne suna ƙanana, suka rasu suna ƙanana, amma wannan hidima din an fi samu a cikin 'ya'ya mata don tarbiyyar su ta fi wahala. Kula da 'ya mace ya fi wahala akan kula da ɗa namiji. Ɗa namiji idan ba gan shi awa 3 4 ba kana damuwa, amma idan mace ce baka ganta ba lokaci awa 1 duk sai ka hankalinka ya tashi. Ina take, da wa take tare, me take yi, baka da kwanciyar hankali. Duk musamman idan ta kai shekaru na balaga baka da nutsuwa kwata-kwata a kai. So shi yasa tarbiyyar su, kula da su, kuma suna da wasu bukatun da namiji bai da shi in sun kai wani gaba na rayuwa. Dole sai ka sa ido a kai. Ba wai irin yanzu fa da ake kara zube ba, yarsa ma takan kwana a wani guri bai sani ba, sai ta kira shi, "Daddy, za mu tafi bikin kawar mu, ina ne? Can Port Harcourt." To Allah ya safe journey. Allah wajen da kai lalace shine asalin da youthi. Wai yarsa budurwa ke masa waya za ta tafi Port Harcourt, daga Abuja za ta wuce, shi kuma yana can a ƙauyen Gombe iya zaune. Wai shi kenan, to wai safe journey haka da tafi, kuma wai ya ce budurwa. Kuma ta je can ta turo masa hotuna ga ta tsakanin gardawa a tsaye, sai ya riƙa jin daɗi. "That is good, that is good." Allah waɗanda aka yi lalace, wai that is good. Ai wasu iyayen, wallahi jama'a, iya cikin ni'ima a duniya ya zama iyayenka dattawa ne shi, ba wai ta ɓangaren shekaru ba, a'a, wanda za ka kalle su ka ce ina jin daɗi waɗannan su suka haife ni. Wallahi iya cikin mafi girman daɗi a duniya ka zama kai ɗan dattawa ne, kuma ya zama a ɗabi'unsu akwai abin da kake koyi, ko haƙurinsu, ko juriyarsu, ko kuma haƙuri da ƙuncin rayuwarsu, ko yawan godiyarsu akan alkhairin da aka musu, ko jarintarsu, ko kunyansu, ko wani abu mai kama da wannan. Wallahi ya ishe ka alfahari. Idan ka ga wani yana rawa a wajen bikin yarsa, wallahi sai kai fa ganinsa kake a bidiyo, wallahi kunya kake ji. Ba ka ma so wai ɗanka ko ƴarka ta kana kallon wannan abu, ba fa kai kake yi ba, amma shi yana ta sai gana da wani haka, wai ana bikin yarsa, wai kuma shi ma uba ne. Allah sarki, mu ba irin wannan suka haife mu ba. Wallahi ba iyaye ba su mana irin wannan ba. Iyayenmu saboda kunya, idan mahaifinka ya ɗauki ɗanka, in ka gaishe shi baya amsa saboda iya kunyar ko ya riƙe ɗanka yana gani. Kunya ba ta bari ya kalle ka ce maka na'am, sai ya kawar da kai. Iyayen da suka haife mu, mun zauna da su rayuwa ta haƙiƙa. Mahaifiyarka ba ta sallah saboda larurar mata, ba ka san yaushe ne ba ta sallah ba a gida. Haka ka gama rayuwa har kai ka fita a gidan, ba ka gane yaushe ne baba ba ta sallah shi take sallah, saboda an ɓoye maka. Ba ka sanin yaushe nake kwana da mahaifinka, ba ka taɓa sani ba. Kuma gidan akwai kunci saboda dattawa ne, ba su ci amanan mu ba, ba irin iyayen yanzu ba. Wai uba ya je bikin yarsa yana rawa, uba yana rawa a wurin, kuma mu ce tarbiyya muke musu, kuma muna so mu kai su aljanna da haka. Uba, ina kunyar addini? Addini ba fa imani in babu kunya. Kai ka tambaye shi, kai haka baban kai maka? Haka baban ka ya auren babarka? Da kai kake wa yayin wannan cin amana? Maimakon ka nusar da su su bi Allah, kai kake zuwa wurin kake rawa, kai kake zuwa kake sa abinci a bakin yarka da mijinta a wurin. Haka iyayenka suka tarbiyyantar da kai? Muna cin amanan yaya wai da sunan wayewa. Wace duk wayewar da ta wuce Allah ya ce, annabi ya ce, bisa ga yadda magabata suka addini, wallahi halaka ce. Babu civilization da ya wuce ka zo musulmi na kware, babu shi. Babu wayewar da wuce ka bi Allah sau da kafa, babu shi. Haba, a ina za mu je da haka? An daina maganar a yi aure, a yi kunya, a yi walima na mutunci, an koma biki ake yi, iyaye su suke daura gindi a yi bikin, kuma a zo a saka a YouTube, a saka a wurare da dama, uba yana rawa a wurin bikin yarsa. La ilaha illallah. Wani zoɗoɗo da aka tura wata ran gani, wallahi sun da kunyar gani, wai ubanta ne a wurin yana ta rawa, ga tumbinsa nan a gaba kaya guda, bayan sai daga an sa kwarya, wai kuma yana ta rawa abun kunya, kuma wai gaban wai abokanan wai mijin yarsa. Na ce Allah mun gode maka da kasa dattawa na gore suka haife mu, Allah mun gode maka wallahi. Haba, baban ka yi rawa, ka taɓa ganin sai na yi? Me ka san dattijan kan banda zuwa masallaci ya sallah? Me ka sani a wurin zan banda zumunci da zuwa kasuwar ƙauye ko zuwa kasuwa a nemo halal? Me ka sani a wurin? Ka taɓa ganin ko musafa yayi da babarka a gaban ka? Taɓa gani? Kai ba ganin sa kake kamar wata sirkarsa ba a gidan?
Gani kake kamar wata sirkar sa kake rayuwa a gidan, kuma haka aka tarbiyyantar da kai. Kai yanzu ka tashi kai karatun zamani, Allah ya baka rufin asiri, kuma sai kace zaka saba masa, kuma ka ɗauki iyayenka da kikai, kuma iyayen suka mai da kai mutum da ikon Allah, su suka maka tarbiyyar da ka zama mutum, kuma yanzu ka mai da su su kauyawa, ba irin wannan tarbiyyar kake wa 'ya'yanka ba, kuma kai ka amince iyayenka sun fi ka nagarta. Shi yasa auren yanzu albarka sana da matuƙar karanci. A zo yanzu ana biki yana rawa, kuma uwar ma ta taso ta yi rawa, uwar ta taso ta yi me? Ta yi rawa. Bayan ta yi rawa, kannanta su yi rawa, yayinta su yi rawa, kuma wai a wurin bikin yarsu ko ɗansu. Kuma wai duk da haka wai Allah zai mu ce Allah ka ba su zuriya ɗayi ba. Haka ake ɗayi ba? Kuma misali Allah kuma a yi tsayi ba. Duk sabon Allah da aka yi na sakan ɗaya a biki yana rage wa bikin albarka. Ana gama sabon Allah, wani bikin ran da aka kammala albarkarsa 0% ne, ita kadai ta saura zero. Daga ranar ana zuwa a wata ɗaya, biyu, uku ake shiga bala'i. Daga wata ɗaya, biyu, uku an riga an shiga bala'i, saboda ba a nuna musu hanyar Allah ba. Wajibi ne mu yi waiwaye a don tafiya. Wani lokaci da 'ya'yan ba sa kiyaye haƙoƙin iyaye din, akwai kurakuran iyayen, don ba su ba su tarbiyyar da ya dace a ba su ba. Inda sun ba su wannan tarbiyya, ba za a yi irin waɗannan abubuwan kunya da ake yi ba. So da haka wannan falala ana samu ne a cikin aihuwan 'ya'ya mata masu albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wa 'ya'yanmu albarka gaba ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Kuma a cikin